Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Ruɗanin Rayuwa na marubuciya Ruky Harun, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels, tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Kuka ne mai ƙarfi ya ci ƙarfinsa. Umma da take zaure ta ji kukan ɗan nata a ƙofar shagon da ke zaure ta buɗe ta shiga. Ganinsa ta yi a sunkuye yana kuka kusa da shi ta zagayo ta zauna tana ba shi haƙuri. Daga bisani ta tambaye shi me ke damunsa. Ko da ya faɗa mata lallai ta tausaya wa ɗan nata domin yana son Hamida sosai. Har yau ta kasa gane wace irin ƙauna ya wa Hamida ne. Ni kuwa na ce so ne na tsakani da Allah, ita kuma ta cuci kanta. Dab da magariba Hamid ya wanka cikin manyan kaya farare, ya buga hularsa da takalmi baƙaƙe, sannan ya yi wa Umma sallama akan zai je wani guri. Tunda Umma ta ga wannan kwalliyar take ta addu'a Allah ya sa surika ta kusa samu, domin burin ta Hamid ya nemo mai taimaka mishi a rayuwa. Mashin ɗinsa ya ɗauka bai tsaya ko'ina ba sai Sa'ad, bai shiga ciki ba ya tsaya a gurin masu saida drinks. Ruwa ya siya katan 30, lemo shi ma haka. Ya biya kuɗin mota ya wuce gaba suna bin shi a baya. A ƙofar gidan su Hamida ya tsaya, mai gadi yana ganin sa ya washe baki. Yana gaida shi ya wangale gate aka shige da kaya. Ya ci sa'a Abba zai fita, yana ganin sa ya tsaya. Bayan Hamid ya gaida shi, Abba ya ce ya fasa fita su shiga su yi hira. Ba yadda Hamid ya iya haka suka shige shi da Abba. Ma'aikatan Sa'ad suka sassauke kaya. Abba yana ta godiya don ya ji daɗin karamci irin na Hamid. Suna zaune a falo Abba ya ɗauki wayarsa ya kira Mommy ya ce su taho da Hamida. Babu jimawa sai ga sun shigo. Mommy na ganin Hamid sai fara'a. Dan tana tsoron kar mijinta ya fushi da ita don ta lura yadda yake son yaron zai iya sakinta. Bayan ya gaida Mommy ya mata murna tare da fatan alheri. Hamida ta gaida shi murya a sanyaye, tunda ya ganta sai bai ji daɗi ba, duk ta yi duhu ta rame. Haka suka zauna jim ya ɗan yi wa Hamida nasiha har da kukanta. Abba ya ji daɗi sosai, take Hamid ya kuma shiga ransa. Bayan Hamida da Momi sun shiga gida Abba ya kalli Hamid ya ce, Hamid, ya kamata ka fidda matar aure, kai fa ba yaro ba ne, mace ma ta yi balle kai. To na gaji da ganin ka haka, ina fatan ka ji ni. I, na ji Abba, insha Allah zan nemo. Dama makaranta ce ta sa ni a gaba amma insha Allah zan yi iya ƙoƙarina. Hamid yana kaiwa nan ya yi shiru. Dan hawaye sun cika idonsa, Abba ya lura da hakan ya sa ya ce su tafi masallaci su yi sallah. Sai wajen ƙarfe 9 Abba ya bar Hamid ya tafi gida. Abba ya ba shi babbar riga da hula da turare haɗi da takalmi masu mugun kyau da tsada, ya ce gobe ya saka ya zo. Hamid yana tafiya a mashin yana share hawaye. Zuciyarsa kamar za ta fashe. Yana jin soyayyar Abba can ƙasan zuciyarsa. Ya tabbata banda Umma da Baba babu mai ƙaunarsa a duniya irin Abban Hamida. Ko da ya zo gida ya sanar wa Umma, ta ji daɗi sosai. Sannan ya nuna mata kayan da Alhaji ya bashi, Umma ta ji daɗi tare da yi wa Hamida fatan alheri. Tun da Hamid ya fita Hamida na sama jikin windo tana kallon sa. Hawayen da suka cika idonta ta goge. Har ya tada mashin ya fita tana kallon sa. Tsohon tsumi ya tashi. Wayarta ce ta yi ringing, tana dubawa ta ga Bahijja, ta ɗauki wayar. Murya a raunane ta ce, "Hello ƙawata, ya aka yi?" Bahijja, yawwa dama so nake na tambaye ki ya event ɗin yake ne? Hamida ta ce, "I, ba wani abu ba ne gaskiya, kin san Abba ya ce kwana ɗaya za a gama komai." Bahijja ta ce, "A'a, kina nufin gobe za a yi komai a gama? To faɗa min ya aka shirya abin." Hamida ta ce, "I, ya ce gobe da safe Momi ta yi hidimar yini. Bayan sallar Juma'a a ɗaura aure, idan ya so kamar 3 sai a yi walima, ƙarfe 6 a kai amarya." Bahijja ta ce, "Ban gane ba, babu dinner ɗin ne da aka rubuta a jikin card ɗin?" Hamida ta ce, "A'a, za a yi amma ya ce sai an kai ni gidana daga nan sai a tafi." Bahijja ta ce, "Gaskiya wannan abin ya yi ɗas. Gwanda a bar mu cashe mu gwangwaje mu kwaso shoki iya shoki mu kuma rufe taro da shaku-shaku." Hamida kawai murmushi ta don jikinta sam babu ƙwari, ji take kamar an zare mata laka. Hamid kwana ya yi tunani, ɓarawo bacci ma bai ɗauke shi ba. Daga ƙarshe ya tashi ya salloli tare da yi wa Hamida addu'ar zaman lafiya. Washe gari gidan su Hamida ya kasame da hayaniyar mutane, sai girke-girke ake yi kala-kala na yini. Momi tare da 'yan ɗaurin aure, Hamida na ɗaki 'yan uwan Abba sun saka ta a gaba su ne mata faɗa.
Inna Turai yayar Abba ce ita yake bi ta matso inda Hamida take zaune. Sannan ta fara jawabi, Hamida ki yi biyayya sannan ki ji tsoron Allah. Shi aure daraja ta musamman yake da ita. Duk wanda ya wulaƙanta shi to wallahi ba lallai ya gama lafiya ba. Domin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce aljannar mace tana tafin ƙafar mijinta. Biyayya da haƙuri shi zai saka ki shige aljanna. Ko da mijinki ya cutar da ke ki yi haƙuri ki bar wa Allah. Watan wata rana za ki ga sakayya kina zaune. Haka idan ke kika cutar da shi Allah ba zai bar ki ba domin shi Allah baya zalunci kuma yana madakata yana jiran kowa. Don haka ki kasance mai gaskiya a zamantakewarku. Kar ki bari zargi ya shiga tsakaninku domin zargi yana ɗaya daga cikin abin da ke saurin lalata aure. Sannan idan mijinki na da ƙani banda wasan da ya kauce shari'a. Domin shaiɗan yana yawo a jikin ɗan adam kamar yadda jini ke gudana a jiki. Sannan ki kula da abincinsa, wurin kwanansa. Abu na ƙarshe ki riƙe mutuncinki idan mijinki na nan da baya nan. Wannan nasihar mun yi miki a baya. Ba ma so mu kuma maimaitawa, a yi zaman haƙuri a rufe sirrin miji. Allah ya muku albarka. Tunda Inna Turai ta soma magana Hamida ke ta ɓarin hawaye, ƙawayenta na ta ba ta haƙuri. Wasu na yin dariya. ‘Yan uwan Momi su ma sun yi nasu mai ratsa zuciya don wata ƙanwar Momi aka samo. Sunna ta ratsa zuciyarta da ta fara faɗin daɗin aure ƙawayen Hamida suka yi ta murna. Ko da ta fara faɗin wahalar, masu hankalin ciki kuka suka yi. Bahijja da Hafsa kuwa ido tar, babu nadama balle tausayi. Masallaci cike dam da ɗan adam domin ɗaurin aure biyu za a yi bayan sallar Juma'a. Bayan idar da sallah aka yi na farko, gurin ya ɗan ragu. Hamid ya kusa makara don ba a masallacin ya yi sallah ba. Yana shigowa ya hangi yayyin amarya Umar da Usman gefe Abubakar sai wanda Hamida take bi Aliyu da fara'ar shi ya ƙarasa inda suke. Kowanne a cikinsu ya wangame baki domin ba su da girman kai. Duk da ba a ƙasar nan suke kasuwancinsu ba sun saba da Hamid. Dukkaninsu irin dattakon Abba suka kwaso, kuma dukkaninsu suna da iyalai. Abubakar shi ne babba ya kalli Hamid ya ce, Haji Hamid, ya gida ina fatan kana lafiya. Ya amsa yana sunkuyar da kai don yana jin kunyar sosai. Abubakar ya ce dama shi suke jira ya taho su shiga cikin masallacin. Sai a lokacin Hamid ya lura da ankon da ke jikinsa. Hatta da takalmi da hula iri ɗaya ne da nasu. A nan ya ƙara tabbatar da irin ƙaunar da Abba ke yi masa. Suna shiga ido ya dawo kansu, mutane da dama na yaba irin kyan da suka yi. Abba yana ganin su daɗi ya cika sa har ya kasa ɓoyewa. Guri guda suka zauna sun yi kyau kamar uwa ɗaya ce ta haife su domin dukkaninsu suna da hasken fata. Dama su Abubakar kuɗi ya zauna ga hutu ya ratsa su. Daidai lokacin liman ya ce ina waliyin amarya da ango. Abba ya miƙa wa liman wata 'yar ƙaramar takarda ya duba ya ɗaga kai sannan ya ce muna buƙatar ganin waliyin ango. Alhaji Wada, sannan muna neman waliyin amarya Alhaji Hamid. Ko da Hamid ya ji an kira sunansa bai yi tsammanin shi ba ne sai da suka haɗa ido da Abba ya mishi alama ya taso. Jikinsa har rawa yake miƙe mutane na ta kallonsa domin abin da Abban ya yi ya burge mutane don wasu zaton su ɗansa ne. Ya nemi guri ya zauna waliyin Jabir shi ma ya zauna sannan aka fara shirye-shiryen ɗaurin auren. Waliyin Jabir ni ne Alhaji Wada waliyin Jabir ina nema wa ɗana Jabir auren 'yar gurinka Hamida. Ya faɗa yana maimaitawa sau uku. Hamid shi ma ya amsa da ni ne Hamid waliyin Hamida na baka. Ya maimaita sau uku yana zufa jikinsa har rawa yake. Daga nan Malam Liman ya fara shimfiɗa wa ango sharuɗɗan da ya hau kansa. Ciyarwa, tufatarwa da sauransu. Daga nan aka yi musu addu'ar zaman lafiya sannan aka shafa fatiha. Hamid kansa ya mishi nauyi ji yake yi kamar zuciyarsa za ta tsage daga nan aka fara raba alewa da goro. Nan kuma guri ya ɗauki hayaniya. Jabir tun da Hamid ya shigo jikinsa yake ɓari. Bai ƙara saduda ba sai da ya ga an bashi waliccin Hamida. Da gayya ya nufo inda suke yana mimmiƙa musu hannu har lokacin Hamid bai san da zaman shi ba don ya daɗe cikin tunani. Muryar da ta ziyarci kunnensa ko a mafarki ba zai manta da ita ba. A firgice ya juyo Jabir da tuni ya miƙa mishi hannu. Wani mugun kallon Hamid yake watsa masa cikin zuciyarsa ya ce me ya kawo wannan ɗan iskan nan gurin? Aliyu ya katse wa Hamid tunani da cewa Haji Hamid wannan ne angon fa. Jiki a saɓule ya miƙa wa Jabir hannu yana sauke nannauyar ajiyar zuciya. Jabir ya rutsa hannun Hamid sosai na mugunta sannan ya kanne mishi ido guda ɗaya. Muryar Hamid na rawa ya furta Allah ya sanya alheri ya fidda shaiɗan daga zamanku.
Mutane suka fara shiga motoci za a je gurin reception. Bayan Hamid sun gaisa da Abba, ya hau mashin ɗinsa, zuciyarsa yana ayyana ba zai je gurin ba, gida zai tafi. Yana tafiya hawaye masu zafi suna sako mishi. A zuciyarsa yana cewa, haba Hamida, a tunaninki kin yi wa kanki adalci? Me yasa kika zaɓi rayuwa da mutumin da bai san mutuncinki ba? Hamida, kin cuce ni, kin cuci kanki. Lokaci ya ƙure min, da na san wannan fasikin zaki aura. Wallahi wallahi da duk hanyar da zan bi sai na bi wajen ƙin faruwar haka. Bai ƙarasa magana ba wata motar ɗiban yashi ta zo ta kwashe shi. Ji kake ƙi kwacam. Duk mutanen da ke wajen suka maido hankalinsu gurin da abin ya faru. Mai motar ya fito a gigice da sauri. Ya fito da sauri ya ƙaraso inda Hamid yake. Mutane banda inna lillahi babu abin da suke faɗa. Dan babu wanda ya bawa na ƙarƙashin motar rayuwa. Da taimakon mutane aka zaro Hamid daga ƙarƙashin motar. Babu numfashi jikinsa sai jini da ya wanke ilahirin farar shaddarsa. Wasu a wajen suna faɗin ya mutu, wasu kuma cewa suke yi a kai shi asibiti mafi kusa. Ya hayyu ya ƙayyum. Hamid, Allah ya baka ikon cinye wannan jarabawar, ya baka lafiya. Gurin ya cika da mutane, mai motar ya sunkuce shi cikin kiɗima yana cewa, ku taimake ni don Allah, kar ya mutu a hannuna. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A daidai lokacin motar su Abba ta tsaya sakamakon cunkoson da aka samu a titin. Usman da ke tuƙin ya ɓata rai domin ya san yanzu haka ƙaramin abu ne ya haɗa gosulan. Abba ya kalle shi ya ce, Zunnurain, ka fita ka duba me ke faruwa. Matsalar mu kenan, kowa sai ya zauna a mota. Idan abin gudu ne haka zai riske mu muna zaune. Okay sir. Ya faɗa tare da ɓalle murfin motar ya yi waje. Da ƙyar ya samu ya kutsa cikin jama'ar, har lokacin Hamid na hannun direba. Da hanzari Usman ya ƙarasa inda suke don ya taimaka, sai da ya ƙarasa sannan ya gane wanda abin ya faru da shi. Cikin kiɗima ya amshi Hamid a hannun mutumin. Kamar ƙaramin yaro yana faɗin, ya hayyu ya ƙayyum, ɗan uwana ne, ba ni shi, ba ni shi. Usman ya koma da baya da Hamid a hannu kamar jariri, duk da Hamid ba wani jikin kirki gare shi ba. Ballantana gashi duk ya rame saboda damuwa. Mutane suka komo da kallon su inda Usman ya shi kuwa mai mota dama haka yake buƙata. Ganin idon mutane ya sa shi tsayawa. Abba na cikin mota ya ga Usman da mutum a hannu duk ya jiƙe da jini. Shi da abokinsa Ambassador Harun mai sunan manya suka buɗe murfin motar suka yi waje. Usman ya ƙaraso inda suke cikin kiɗima ya ce, Abba, mu je asibiti sabida ya yi losing jininsa sosai.
Lokacin cunkoso ya fara raguwa don mai direban babbar motar ya gudu. Cikin mota suka koma da sauri. Mai sunan manya ya koma gaba, Abba yana gidan baya riƙe da Hamid. Usman ya juya kan motar shi sai asibitin Premier da ke Court Road gyaɗi-gyaɗi. Yana isa ya tsaida motar ya fito a haukace ya ɓalle murfin ƙofar da su Abba suke. Hamid ya ɗauko ya cikin asibitin da shi, har lokacin baya ko motsi. Abba da Ambassador Harun suka shiga asibiti jiki a saɓule. Wata nurse ta yi gurinsu don yadda ta ga jini kwance jikin Abban ta yi zaton shi ma mara lafiya ne. Tana matsowa Abba ya fara magana, don Allah malama, ina aka kai ɗana? Yanzu aka shigo da shi. Room 08, second floor. Ta ba shi amsa tana tausaya mishi don ya fita a hayyacin shi. Da hanzari suka hau saman suna neman ɗakin. Duk bakin ɗakin da suka je sai su ɗaga kai su kalli namba. A haka har suka ƙarasa bakin ƙofar ɗakin. Usman suka gani a gurin yana ta zirga-zirga, su ma tsayuwar suka yi don sun fahimci da likita a ɗakin.
A cikin ɗakin kuwa Hamid ne kwance babu ko numfashi. Likita ɗaya da nurses biyu ne kan Hamid suna ta ƙoƙarin dawo da numfashinsa. Nurse guda na nemo jijiya, ɗaya na haɗa allurai a cikin ruwa. Shi kuwa likita na ‘yan aune-aune yana murza hannun Hamid da sauri da sauri. Cikin hukuncin Allah Hamid ya wata da nauyin ajiyar zuciya yana mai da numfashi a sannu. Tuni aka samo jijiyar aka jona masa ruwa. Wasu allurai likitan ya yi mishi sannan aka fara wanke raunukan da ya samu. Kusan awansu guda da rabi suka yi a kansa sannan suka fito, kowanne na goge gumi. Abba ya matso kusa da likitan ya ce, "Dakta, ya jikin ɗan nawa?" A jikin da sauƙi sosai, yanzu dai yana bacci, nan da awanni 2 zuwa 3 zai iya farkawa, Allah ya ƙara kiyayewa. Dakta Kabo yana gama magana ya yi gaba ya koma ofis ɗin shi. Usman ya dubi nurses ɗin ya ce, "Sista, za mu iya ganin sa kuwa?" Sista Memu ta kalle shi cikin kulawa ta ce, "A'a, babu damuwa, za ku iya shiga, sai dai a yi magana a hankali saboda ba zai so hayaniya ba." Kafin ta ƙarasa magana dukkaninsu sun kutsa kai cikin ɗakin. A kwance suka same shi kai ɗaure da bandeji, sai sauke numfashi yake a sannu.
Abba ya matsa kusa da gadon ya ƙure shi da kallo. Shi kansa har yana mamakin irin ƙaunar da yake yi wa Hamid. Bai yawa ne ba sai ya ji hawaye yana zuba a fuskar shi, domin ya san duk damuwar auren da Hamida ta yi ne ya jefa Hamid cikin damuwa, har hakan ta same shi. Ambassador Harun ya matso kusa da Abba ya dafa kafaɗarsa ya ce, "Haba abokina, ta yaya za ka dinga kuka kamar ƙaramin yaro? Mu fa gode wa Allah don ya kawo komai cikin sauƙi. Wallahi na yi zaton za a ce ya karaya kusan 5 a jikinsa. To me za mu ce wa Allah idan ba godiya ba? Alhamdulillah, mun gode wa Allah Ubangijin talikai. Ko ni ban yi zaton haka ba. Usman, ga wayata, binciko min lambar Abba. Binciko min lambar Abban Hamid don idanuna ba sa gani yadda ya kamata.
To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.